Al'ummar jihar Tawa a jamhuriyar Nijar sun gudanar da zanga-zangar lumana a wani mataki na martani ga buƙatar ƙungiyar Tarayyar Turai ta neman sakin tsohon shugaban ƙasar Bazoum Mohamed. Waɗanda suka fito wannan zanga-zanga dai sun yi watsi da buƙatar tare da nuna goyon bayansu ga gwamnatin mulkin sojin ƙasar. A cewar wasu daga cikinsu, ya kamata ƙungiyar Tarayyar Turai ta daina yin shishshigi a lamuran da suka shafi jamhuriyar Nijar, domin kuwa ƙasa ce mai cin gashin kanta kuma mai cikakken iko.
Su wani mutane abin da bai shahe su ba shine suke so su maida nasu. Shi tsohon shugaban kasa Muhammadu Bazoum, kamar da suka nema a saki kafin ranar 2 ga watan Afrilu na shekara nan da muke ciki, ba hurumin su ba ne wannan. Wannan abu ne da shahi 'yan Nijar wasu wasu, kuma matsala ta cikin gida ce. Kawai suna son su yi amfani da wannan dama ne domin su shigo su yi abin da ya kamata su yi tun nan da shekara ta 2023 da ta gabata da aka samu aka kori musamman sojojin ƙasar Faransa da suke nan cikin jamhuriyar Nijar.
To sai dai a hannu guda, wasu 'yan ƙasar da ke goyon bayan tsohon shugaba Bazoum Mohamed sun bayyana jin daɗi matuƙa game da wannan kira ko buƙata daga Tarayyar Turai ta neman sakin tsohon shugaban. A cewar su, wannan mataki ne da ya kamata a ce tuntuni gwamnatin mulkin sojin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani ta ɗauka.
Mu muna goyon bayan shi, muna maraba da shi da hannu biyu a matsayinmu na 'yan gwagwarmaya, a matsayinmu na masu kare 'yancin ɗan adam da demokradiyya. Saboda ni saboda babu wata doka ta ƙasa da ƙasa, ko ta Nijar ko ta Bature ko ta Musulunci, da ta ce ka kama mutane ka yi garkuwa da su har tsawon kusan shekara 3, babu shari'a, babu wani zama da aka yi, babu komi. In ka kama mutum, in akwai abin da kake tuhumar shi da shi, sai ka ɗauke shi ka kai shi gidan gurin alƙali, alƙali ya mishi shari'a, ya yanke miki hukuncin da ya dace.
Masana kan harkokin siyasar duniya irin su Malam Bilyaminu na ganin duk da cewa ƙungiyar Tarayyar Turai ta samu kyakkyawar alaƙa da gwamnatin Bazoum Mohamed a zamaninsa, kamata ya yi a wannan karon a bi ta hanyar diflomasiyya wajen ƙoƙarin daidaita lamura don kaucewa shiga rikici.
A kimiyyance kuma a salon siyasar duniya, Majalisar Ƙungiyar Tarayyar Turai ba ta yi wani laifi ba. Sun ce Bazoum ya kasance abokin hulɗarsu na gaskiya kuma wanda ya ba su gudunmawa. Magana ce ta kowa ya tashi ya kare muradunsa. Kuma akwai hanyoyi na diflomasiya da Nijar za ta bi wajen taka ma Ƙungiyar Tarayyar Turai birki akan wannan shiga sharo ba shanu da take yi ma Nijar. Tuntuni ministan harkokin wajen Nijar ya kirayi jakadiyar Tarayyar Turai a Nijar domin nuna rashin jin daɗin Nijar akan wannan shishigi. Sannan ƙungiyar AES ita ma ta mai da martani ga ƙungiyar Tarayyar Turai. To, ire-iren waɗannan hanyoyi na diflomasiya su ne ake bi domin magance matsala irin wannan.
A halin yanzu dai wannan lamari na ci gaba da janyo ra'ayoyi mabambanta tsakanin 'yan ƙasar da kuma ƙasashen waje, inda ake sa ido kan matakin da gwamnatin mulkin soji da kuma ƙasashen duniya za su ɗauka a nan gaba. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.